Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 145. Miƙewa ya abinsa ya riƙo hannunta yana mata sannu. Duk ilahirin jikinta sai rawa yake yi, dama a tsorace take. Ganin suna faɗa kuma yasa ta ƙara tsorata. Hannunta ya ja suka ƙarasa wajen motar sai yana faɗin, "Kada ki ji komai. Tsaf Arif ɗina zai yi musu dukan mutuwa. Ke dai yanzu shiga mota, bari ya gama jibgansu ya zo mu maida ki gidanku." Bai kai ƙarshen maganar ba ya ga an wurgo mutum kusa da shi. Ai kuwa a guje shi ma ya shige cikin mota yana faɗin, "Ya subhanallah, Allah ka rufa mu asiri da irin wannan duka na Arif. Ka kama mutane sai jibga kake kamar an aiko ka. Ni dai ina daga ciki. Ka tabbatar ka ba su jikinsu sosai kafin ka zo mu wuce. Amma fa ka yi sauri don ina kewar mai Ramsha wallahi. Zan je na kira ta video call." Da yake ita Jahan ɗin ta ɗan bugu kuma ga tashin hankalin da take ci, sai bata ma sauraron abin da suke faɗi. Ta dafa kanta da hannayenta duka biyu, banda wash babu wani abin da take furtawa. Lilis Arif ya yi wa 'yan sandan nan kafin ya taho ya shiga cikin motar. A kujerar gaba ya zauna yana ɗan dafa wajen ciwonsa. Dan daga hannunsa da ya yi ya ɗan ji zafin ciwon ba kaɗan ba. Yana shiga Asif ya ja motar suka koma gida. Da yake ma ba su da nisa da gidan, daga inda suke suna hangen gidan. Dan fitowar su kenan suka ci karo da ita. Sai da suka shiga cikin gida kuma Asif ɗin ya ce, "Arif, ai da mun fara mayar da ita gidansu kafin mu dawo ko?" Fita daga cikin motar Arif ɗin yayi ba tare da yayi magana ba. Burinsa kawai ya karasa cikin gida ya shafa maganinsa ya kuma sha na shansa don ya fama ciwon nasa. Da kallonsa kanta yayi har lokacin tana dafa da kanta ta yi shiru, da alama bata dawo daidai ba. "Ni ba zan ji daɗin kai ki gida ni kaɗai ba, amma ki zo mu shiga ciki. Idan Arif ya ɗan ji sauƙi sai mu kai ki gida. Daga nan da zuwa nan zai ji daidai insha Allah. Yanzu ki fito mu je ciki." Shiru bata amsa mishi ba. Ganin bata amsa ba ne yasa ya fito tare da buɗe gidan baya ya riƙo hannunta zuwa cikin gida. Da ya ta iya fitowa daga cikin motar, ba musu ta bi shi kamar wasu yaya da ƙanwa. Kai tsaye ɗakin da su Imran suka baro a sama ya kai ta. Da farko ya so kai ta ɗakin Ramsha, sai kuma ya tuna Ramsha daban ce, ba su haɗa ta da kowa. Da haka sai ya kai ta tsohon ɗakin Imran da suka fara zama. A bakin gado ya zaunar da ita sai kallon ta yake. Shi dai koma yaya ya san wannan dai tabbas tana da alaƙa da Uncle Hussein dan sun yi kama. Amma dai bari Arif ya samu ya dawo daidai. Shi ma ya ganta dole zai ga kamannin. Sai tunane tunani yake, bai ma san lokacin da ta kwanta ba, sai dai ɗago kai ya ganta tana sharar barcin wahala. Ɗago idanunsa yayi ya sauke su akan esan da ke ɗakin. Rage mata gudun yayi kafin ya rufa mata bargo zuwa cikinta, ya juya ya fita zuwa wajen Arif don ya ga a wani hali yake ciki. Ɗakin Lion ya nufa, Arif ɗin na toilet yana wanka, ga A-box a saman bedside drawer ya ajiye. Da alama ya yi dressing na ciwon nasa ne kafin ya shiga wankan. Saman bed ya haye tare da jawo wayarsa don ya kira Lion ya zuba mishi shagwaba kaɗan ya takura mishi. Har zai fara kiran lambar kuma sai ya tuna Heartbeat na can tana jiran su. Da haka sai ya fasa kiran Lion ɗin ya kira ta don ya sanar da ita sai gobe da safe za su zo tun da Arif ya ji ciwo. Bugu ɗaya ta ɗauka cikin zumuɗi a shagwaɓe ta fara magana. "Hello, kun iso ne?" Dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali. Yadda ta yi magana ta tafi da shi. "Heartbeat, ki yi haƙuri, ba za mu samu damar zuwa yau ba sai gobe." Kuka ta sa akan lalle ita wallahi ba za ta yarda ba. Inda yana son farin cikin da to ya zo yanzu. Shiru yayi yana sauraron shagwaɓar da take mishi har sai da ta kai aya sannan ya fara magana. "Heartbeat, muna hanyar zuwa fa muka samu accident. Mun buge wata yarinya wacce ta sa dole muka juyo gida. So please ki yi haƙuri zuwa gobe, kin ji ko?" Zumbur ta miƙe daga kwanciyar da take tana dafa ƙirji tare da zaro ido waje. "Amma dai ba ku ji ciwo ba ko?" Ta tambaya. "Calm down, my heartbeat, babu abin da ya same mu. Allah ya tsare, yarinyar ce kawai muka ɗan ji wa ciwo. Ita ma ba sosai ba ne. Shine muka dawo gida don mu duba ta." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Ya yarinyar take? Babban mata ce ko dai karama?" Da yake shi bai san kishin mata ya yake ba. Sai ya zo na ya zayyane mata yanda ya ga Jahan ɗin tas. Budurwa ce kamar ita, ga kuma irin kayan da ta sanya, kyakkyawa ce sosai mai kama da uncle ɗinsa da sauransu. Kuka ta sa mishi tana faɗin wallahi sun ɓata, kada ya sake kiranta tunda har da riƙe irin kayan da yarinyar ta saka kenan ma, wato yayi ta kallon yarinyar, to wallahi ba za ta yafe mishi kallon wata da yayi ba. Tana kuka tana surutai, shi kam yau ya ga bala'i dan bai san mata haka suke da kishi ba. Dafa kansa ya tare da fara rashin ta dan bashi da mafita. Kin yarda ta yi ta katse kiranta tana kukan hawaye bibbiyu. Sai kiran nata yayi, kin ɗagawa ta yi, ta yi fushi da shi kamar zai yi kuka. Duk ta rikita shi, ba zai iya jurar tashin hankalinta ba. Ci gaba da kiran ta yi amma ta ki ɗauka, sai shabar kuka take yi. Ɗauko wayar Arif ya yi kira ta da shi. Call na farko bata ɗauka ba saboda ta ga new number. Sai a karo na biyu ta ɗauka. Banda shishsheka kuka babu abin da yake jiyowa daga cikin wayar. Cikin sanyin murya ya fara magana. "I'm really sorry, my heartbeat. You know ni ba zan taɓa kula kowa ba sai ke. Ba ni da wani interest akan wata mace sai ke. Ba zan iya jure kukan ki ba, za ki haifar min da babbar matsala. Ki daina dan Allah. Kun sani na sani Turawa ba su yin mata biyu. Mace ɗaya ne, sai dai masu bin matan banza. Za ki same su da wata a waje, amma matar aure ɗaya ce. Kawai rigima ce irin ta heartbeat da kuma tana tunanin zai iya canza ya auri wata. Tunda dama tana tantama akan son da yake mata, tana ganin kamar bata kai ya so ta ba." Shiru ta daina kukan amma bata yi mishi magana ba.
Za ki sha chocolate da kawo miki yanzu? Ya faɗa a shagwaɓe. Shiru ta ki amsawa. Mu yi video call? Nan ma shiru, bata amsa ba. Juya kiran ya zuwa video call, sai da kiran ya kusa ya katse ta ɗauka. Tana kwance ta da kai da pillow tana wani turo baki. Arif yana toilet yana wanka, bawan Allah da yake shi wankansa ba irin na kowa ba ne, dole ya bi komai a hankali saboda ciwonsa. A ɓangaren Lion kuwa, a razana ta farka daga barcin da take tana kurma ihu. Mummunan mafarki ta yi wai ga ƙartin jiya sun dawo sun kama ta. Nirowa ƙasa ta yi daga saman sofar tare da nufar gadonsa, baya nan, sake tsorata ta yi. A guje ta watsa ta nufi waje, sai dukan uku uku kirjinta yake yi. Ya jima da fargawa daga barcin da ya yi, yana wasu uzurorin gabansa. Falo ta nufa, a daidai tsakiyar benen suka yi karo da shi, ta buga kanta a kirjinsa. Baya baya ta yi tana ƙara kurma ihu, duka tsananin firgice take. Zuba mata ido yana kallon yadda take firgice, ga idanunta a datse. Mamaki ma yake, wai me ya same ta? Ita da ya bari take zuba bacci cikin kwanciyar hankali. Ya tambayi kansa, dama zai haura sama ne ya je ya yi alwala, azahar ta yi, ya yi sallah. Rabawa gefen ta yayi yana mai wucewa sama abinsa, har gobe ɗaukar ƙaramar yarinya yake mata, bai taɓa ɗaukar ta a mace ba, shi yasa baya damuwa sosai yake taɓa ta, kamar jiya kenan da ya ɗauke ta. Da gudu ta bi bayansa don a tsorace take. Toilet ɗin Daddy ya nufa, alwala ya ɗauro tare da fitowa. Ga mamakinsa sai ya ga ta shimfiɗa mishi dadduma, ya ji daɗin hakan a cikin zuciyarsa, amma a fili kuma shiru ba yayi. Bayan sun yi sallar baki ɗayansu, fita ya yi zuwa falo ya baro ta a cikin ɗakin tana azkar. Har zai wuce zuwa falon ƙasa sai kuma ya ce bari ya duba sauran ɗakunan da ke cikin gidan. Maybe akwai abin da za ta amfane shi a bincikensa. Ɗakin mom ya fara shiga, yan dube-dube ya yi, babu wani abin tuhuma. Har zai fita sai ya tuna bai buɗe drawer mirror ba. Dawowa ya buɗe, hotuna ne a ciki a ciki. Tun daga kan iyayen Naurat, iyayen Dr. Salman har zuwa Rimsha wadda ta kasance auta a cikin familin Dr. Salman ɗin. Duk cikinsu ita ce ƙarama, autar kowa ce. Dadinta yana bibiyar rayuwar 'yan uwansa sosai har yana taimaka musu, to a nan ne ya samo hotunansu da su da 'ya'yansu. Su Imran duka, su ba su san nashi 'ya'yan ba, amma shi ya san su baki ɗaya. Ba shi da lokacin tsaya kallon hotuna, da haka sai ya kwashe su akan idan ya koma Kaduna ya nutsu zai duba. Da haka ya fita zuwa ɗakin da ke kusa da na mom ɗin, wanda kuma ya kasance na su Rimshan kenan. Ya sha ruwan mamakin ganin uban zanen face ɗinsa a cikin duk wata drawer da ya buɗe a cikin ɗakin. Ɗaukar zane ɗaya yana dubawa, sak shi aka zana har da sanya mishi blue color a idanunsa, ta yi kamar blue eyes. Tunawa yayi da sunansa da ke saman ƙirjinta, to me hakan yake nufi kenan, ya tambayi kansa. Dan shi bai yarda Rimsha tana ta san soyayya ba, yar baby yake ɗaukar ta wadda bata wuce goyon wajen iyayenta ba. Bai ma ɗauka ita ce ta yi wa'innan zanen ba, dan yana ganin kamar bata kai iya zane har haka ba. Babban abin kuma da ya ɗaure mishi kai shine duka zanen sun jima, alamun sun nuna ba yanzu aka yi su ba. To ya aka yi suka san face ɗinsa kafin ya zo? Ya sake tambayar kansa. Shiru yayi yana tunanin shin waye ne ma yayi zanukan nan baki ɗaya. Durowan kayanta da ya buɗe ne ya ci karo da wata katuwar cardboard paper fara tas, an nannaɗe ta da kyau sosai, an yi mata ajiya na musamman. Zaro ta yi tare da buɗewa, zanen fuskansa ne a jiki, sai dai kuma a jikin wannan cardboard paper ya samu amsa akan wace ce ta yi zanen. Don kuwa bayan ta zana face ɗinsa da girma, sai ta zana nata face ɗin ƙarami a ƙasa daidai wajen wuyarsa ta gefen dama. Daga gefen hagu kuma ta yi rubutu da biro da manyan baƙi kamar haka: GAR, my pleasure, my world. I really like to see your face. I'm sure soon I will see you insha Allah. Ba ƙaramin mugun mugun kyau handwriting ɗinta ya mishi ba. Yar ƙarama da ita sai good handwriting. Shi bai wani ɗauki zancen da ke rubuce da muhimmanci ba, dan ba sanin mai soyayya yayi ba. Kamni ya motsa kyakkyawan leɓɓansa ya furta, "Who are you?" Dum dum gabanta ya ba da bugu domin bata yi zaton ya san da shigowarta ba. Tun da zan ta shigo ta tsaya tana kallon sa. Tsoro ya sa da ta gama azkar ta biyo bayan sa. Yana shigowa ba jimawa ta shigo, bata san cewa tun shigowar ta ya san da ita ba. "How are you assuming my face before seeing me face to face?" Ya kai ƙarshen magana tare da juya gare ta, hannunsa na riƙe da paper. Har ga Allah bai taɓa shan ruwan mamaki irin na yau ba. Ya za a yi bata taɓa kallon shi ba ta zauna ta ƙawata shi a ranta ta kuma zana shi, sannan kuma zanen ya fita sakshi? Ko da kana kallon abu da wuya ka zana shi ya fita sak yadda yake a zahiri, amma ita bata ma kalla ba ta zana har haka. Abin ya bashi mamaki kuma abin ya tsaya mishi a ransa. Ya ji har can ƙasan zuciyarsa ya aka hakan ya faru. Da ma a ce ta taɓa ganin shi ne ko da sau ɗaya to da sauƙi, amma ko da sunan wasa ba ta taɓa ganin face ɗinsa ba. Kawai dai tana ƙawatawa ne a ranta yadda zai kasance sai ta zana shi. Sai kuma gashi sak, har da sajensa bata bari ba, gashin gira, komai tamkar kyamara ce ta ɗauke shi ba zane ba. Tsare ta da wa'innan idanun nasa yayi yana ƙare mata kallo yana jiran amsa. Har cikin ransa yau ta yi mishi mugun kyau, ga razananniyar fuskar nan nata yanzu ma a tsorace. Bai san me yasa ba idan ta tsorata take mishi kyau. Baya son matsorata. Akan ta fuskar matsoraci yake mishi kyau. Yanzu ma ba ƙarya ta tsorata da jin tambayar da ya mata. Dama ga tsoron gidan da take. Sai suka haɗe suka yi mata yawa. Takowa yayi ya nufo ta, dama tana ta kusa da bangon ɗakin ne a wajen ƙofar shigowa. Ganin shi yana nufo ta ne yasa murya na rawa ta ce, "Ni wallahi ban san ya aka yi na iya zana ka ba. Kawai ina ƙawata yadda zaka kasance a zahiri ne yasa nake zana based on yadda na ƙawata Kyan naka. Bayan haka ban san komai ba wallahi. Bai tsaya daga can karota da yake yi ba saboda bai gamsu da zancenta ba. A cewar sa ba ta yadda za a yi hakan ya yiwu. Gara ma da a ce babbar mace ce, za a iya cewa ta girma ta yi hankalin da za ta iya ƙawata abin da yake cikin face mask and black glass. Amma yarinya kamar wannan da bata wuce a rinka goyon ta ba, yaushe ma ta san mai kyau da mara kyau da har za ta iya ƙawata shi? Ganin ya matso dab da ita ne yasa ta ja baya ta mannu da bango. Zuciyarta sai dukan uku uku yake kamar zai fasa kirjinta. Sai karanto duk addu'an da ya zo bakinta take. Idan muka leƙa nashi ɓangaren, har can ƙasan zuciyarsa zanen ya yi matuƙar burge sa don ya fita ne ba ƙarya. Har blue eyes ɗinsa sai da ta sanya blue color. Kamar kamara aka sanya aka ɗauke shi sosai. Soye ya ji daɗi ba kaɗan ba, amma yana son ta amsa mishi a ina ta san shi kafin ta gan shi a zahiri. Dab da ita sosai ya matso har tana iya jiyo sautin numfashinsa. Shi baya jiyo nata don tana ƙasa da shi. Ita kuma ya rankwafo mata da kansa ne. Dole ta ji numfashinsa. Ba za ki gaya min gaskiya ba? Dan ɗago kai ta yi tana kallon sarƙar da ke ƙirjinsa. Ɗayar hannunsa riƙe da hotunan da ya kwaso a ɗakin mom, ɗayan kuma riƙe da cardboard paper na zanensa. Hada cardboard paper da hotunan ya yi a hannu guda ya riƙe, ya sanya ɗayar hannun nasa ya riƙo sarƙar da ke wuyarta yana ganin chain ɗin. Ya kusa yin kama da nasu, amma kamar yadda Asif ya gaya mata da akwai bambanci sosai. Nata round ne, nasu heart. Nata akwai mix, nasu zallar zinari ne. Sake sarƙar yayi tare da ɗago haɓarta suna fuskantar juna. Runtse idanunta ta yi gam. Zaki bani amsa ne ko sai na karya ki? Yana magana yana ƙarewa fuskanta kallo. A hankali ta matso bakinta ta furta, wallahi ya Yasif, ni ban sanya aka yi ba. Kawai dai idan na zauna ina tunanin yadda kyanka zai iya kasancewa ne a zahiri shine yasa nake zanawa. Bayan haka wallahi babu wani abin da na sani. Kada ka dake ni, zan ƙona duka zanen in baka su. Shiru ya zuba wa lips ɗinta idanu yana kallon yadda take motsa sa har ta kai ƙarshen magana. Ya za a yi ki zana ni tsaf yadda nake a zahiri, har ta yawan sajen da ke fuskata sai da kika zana, kuma kice a iya tunani kika sani? Yayi magana tare da ƙara rage tsawonsa, ya dan ƙara rankwafowa kanta kaɗan. Wallahi ya Saif, iya gaskiya kenan na gaya maka. Bayan haka babu wani abu, kuma duk wanda zai gaya maka wani abu bayan haka to ƙarya ne. Ni kaina idan na gaya maka wani abu bayan haka to wallahi ƙarya na yi maka. Open your eyes, ya faɗa a sanye can ƙasa ƙasa. Ba musu ta waro idanun nata kai tsaye sai cikin idanunsa. Da sauri ta kawar da kallonta zuwa saman ƙirjinsa. Sakin haɓar nata yayi ya buɗe zanen ya sake gani, har lokacin suna nan dab da juna kamar za ta shige jikinsa. Zuba a zanen fuskanta da ke jikin fefan idanu yayi, ita kanta sakkanta ta zana. Hatta sleepy eyes ɗinta bata bari ba. Tun daga jiya zuwa yau da ya ƙare mata kallo, babu wani abin da yake mishi kyau a tattare da ita sama da wannan idanun nata. Suna da kyau, ga su farare, sun yi mishi kyau sosai. Har ya ji yana son ajiye hotonsa a wayarsa, sai dai bai nuna haka a fili ba. Dan baya ya ja yana ƙoƙarin barin wajen, zazzaƙar muryarta ta katse shi da cewa, ya Saif, in ƙona zanen duka? Jiyowa yayi da kallon sa kanta. Time da kika zana kin gaya min ne? Girgiza kai tayi tana kallon ta bayansa. Malika ce ta bayyana a wajen. Ƙara zaro idanun nata ta yi. Hakan ba ƙaramin kyau yayi mata ba. Tana mamaki ne na ganin Malika, shi kuma hakan yayi mishi kyau sosai don ko ya ƙara wa idanun nata kyau. Jiya yayi ya bar wajen ya nufi waje. Da sauri ta bi bayansa don ba za ta biye wa Malika ba, wasu ƙarti su zo su kama ta. Murmushi Malika ta yi don bata ga laifinta ba, irin yadda ake farautar rayuwar nan nata, dole ta rinƙa bin shi duk inda zai je. Idan ba haka ba ta ji ta inda ba a dawowa. Cikin trolley sa ya je ya sanya hotunan da kuma zanen kafin ya zauna a gefen bed ɗinsa ya kira daddynsa a waya. Lokacin da ta shigo yana waya da daddy. Jiki ki kawo min fruit, ya faɗa tare da ci gaba da magana da daddyn nasa. Kai da waye Romeo? Na ji kamar mace ka ambata, cewar daddy. Kai tsaye ya ce mishi, ni da sistan su Asif ne. Who is Asif? Da yake idan ba ku manta ba, shi daddy bai san sun musulunta ba. So bai san Michael ya koma Asif ba, James ya koma Arif ba. It's none of your business, daddy. Ya faɗa yana ƙoƙarin jawo laptop ɗinsa da ke ɗan nesa da shi. Ba kamar mamaki daddy ya sha ba. Baki ba zai iya misalta irin mamakin da daddy ya sha ba. Yau Romeo nake inuwa ɗaya da mace. Anya ko yaransa ne kuwa? Dole ya zo Najeriya don ya tabbatar ba wani abin aka yi musu suka canza ba. Ranar ya kira waya mace ta ɗauka, yanzu kuma ya je yana cewa mace ta kawo mishi fruit. To ko dai ɗan nasa ya fara neman mata ne? Ya tambayi kansa. Cikin sauri ɗaya ɓangaren na zuciyarsa tasu ta bashi amsa da ina. Romeo bashi da lokacin duk wata mace a duniya. Akwai dai wani abin a ƙasa. Ya kira Michael zai samu amsa. Michael da ya sani baya ƙarya kuma baya ɓoye abu. Komai ka tambaye shi kai tsaye zai gaya maka. Zazzaƙar sexy voice ɗin nasa ne ya katse mishi tunani a inda yake magana da Ramsha. Ni zan yanka fruit ɗin kenan? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a tare da tsuguna a gaban bedside drawer ta fara yanka mishi. Romeo, I want to see your face now, cewar daddy.
Ok, ya amsa mishi da shi tare da juya kiran zuwa video call. Kira ɗaya ya ɗauka. Yana zaune a falon ƙasa shi da Uncle Heli, kamar kullum suna shan tea suna kallon labarai. Romeo, ina son ganin yarinyar ne da kake magana da ita yanzu. Ba musu ya juya mishi wayar zuwa kanta, tana faman yanka mishi apple. Gyaran murya ya yi mata, ta ɗago kan Daddy ya kalli face ɗinta da kyau. Tana ɗagowa suka yi ido biyu da juna. Wani irin haɗari Daddyn ya yi, ta da ɗaura fuska kamar hadari. Da ɗan tsawa ya ce, "Romeo, na gaya maka bana son yarinyar nan because bana son baƙaƙen fata, bana son ta zo kusa da ku." Gently ya amsa da cewa, "Dama ni son ku nake bi ne? Ni dama abin da kowa baya so ni shi nake son aikatawa." Babbar magana, abin da ba a so shi yake so shi kuma. Wannan wani irin abu ne? Romeo, na ce I hate that girl, kuma kada ta sake zuwa kusa da ku. Bari ka ji, da Turawa 'yan uwanku kawai za ku yi mu'amala, banda baƙaƙen fata. Shiru yayi kamar ba zai amsa ba. Almost 2 minutes Daddy na surfa bala'i baya son baƙaƙen fata. A hankali ya fara magana. "Dad, ni ban taɓa jin cewa da mutum ko ma da mace nake ba bare ma. Amma yanzu da kai magana ka ce baka son ta, sai na ji ashe da mace nake zaune. Kuma na ji daɗin zama da ita da baka son ta. Wannan matsalar ka ce kana son ta ko baka son ta. Ni dai zama da ita ba fashi har sai na kammala abin da nake yi." Romeo, kana son ka rinka ɓata min rai ko? To ina nan zuwa Najeriya gobe. Babu inda zaka zo. Ban yi tunani akan hakan ba kuma ba za a yi ba. Romeo, for sure dole na zo. Shiru yayi bai sake tankawa ba, dan idan ya biyo wa Daddy za su yi kaca-kaca. Saboda wallahi shi babu wanda isa ya juya shi ko ya ce mishi ga abin da zai yi a rayuwarsa. Idan yayi magana yayi kenan. Duk bala'in da za a yi sai dai a yi, ba a canzawa. Zai ga ta yadda Daddy zai zo ba tare da izininsa ba. Abin da ko gidan nasu ma ba wanda ya isa ya fita idan bai ba da izini ba. Ita kuma ba ƙaramin tsorata ta yi ba jin yadda suke sa insa da daddyn nasa. Duk da ta san cewa su a wajen su yin hakan ba wani abu ba ne. Zaka iya samun uba da ɗa suna dambama. Amma kafiya irin na lion ɗin ne yake bata mamaki. Idan ya kafe akan abu babu mai tankwara shi. Idan yayi magana ba sauyawa. Wannan wani irin mutum ne? Wai abin da ba a so shi kuma shi yake aikatawa. Wannan kalma ta tsaya mata a rai. Da ta yi tunani kuma sai ta ga haka ne. Duk rayuwarsa idan aka ce ba a son abu to sai ya yi. A iya zaman da ta yi da shi ta fahimci hakan. Da daddyn ta ya ce baya son ta zauna a gidansu ne, shi kuma ya ce sai ta zauna. Da daddyn ta ya ce baya son su zauna a Niger, shi kuma ya ce sai sun zauna. Jingina wayar tasa ta yayi da jikin filo ta yadda daddyn zai samu damar ganin sa da kyau. Ya miƙe ya nufi toilet. Jim kaɗan ya fito ya wanke hannayensa. A inda ya tashi a nan ya koma ya zauna tare da ɗaukar apple da ta yanka mishi ya fara kaiwa bakinsa. "Romeo, ka sani a duniya babu wanda ya kai baƙaƙen fata mugunta. Ka daina cin abin hannunsu don kada su cutar da kai," cewar daddyn. Komi bai ce masa ba sai ma ƙara ɗauko wani lemun yayi ya kai bakinsa, don shi ba shi da lokacin biye wa daddyn nasa a cewarsa. Sai hana shi Daddy yake yi, amma saboda an nuna ba a so sai ya ce ai tunda yake shan fruit ma bai taɓa shan mai daɗin wannan ba, don haka ta ƙaro mishi. Kamar Daddy zai yi hauka ya katse kiran don ya kira Michael wato Asif. Sai dai fa duk da haka ko kaɗan Daddy bai yi nadamar irin rainon da ya ba su ba. Shi ya koya musu hakan yanzu da suke yi mishi. Yana mugun jin ba daɗi, amma bai taɓa yin da na sanin irin tarbiyyar da ya musu ba, da yake ɗabi'arsa ce hakan. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan sun ci abincin dare sun yi sallah, ita Indomie da kwai ta girka ta ci, shi kuma fruit ya sha sai Maltina guda ɗaya. Ya ce ta shirya za su je wani waje na musamman. Ok ta amsa da shi, sai murna take za su fita. Wanka ta yi har da zama a gaban mirror ta tsantsara makeup sosai. Bata sanya jambaki ba, lip balm kawai ta sanya, ta yi kyau sosai na wuce misali. Kamar kullum wandon jeans baki ne mai kyau ta ɗauko tare da riga maroon color mai doguwar hannu. High neck ce rigar ta sanya a jikinta. Kayan sun kama ta sosai da yake shi ma rigar kamar roba ne. Bayan ta sanya sai ta ciro wani ɗan ƙarerar turban cap nata baki kalar wandon ta sanya akan nata. Bayan ta ɗaura gashinta. Ba ƙarya ta fito kamar kasace ta ka gudu. Sauri sauri ta sanya turare a jikin ta fito zuwa bedroom ɗin Daddy. Har ta fita sai kuma ta dawo ta ɗauki boots ɗin Jahan ta sanya a kafarta. Launin maroon color ce kalar rigarta. Tsaye a gaban mirror ta isko shi ya kammala shirya cikin wando jeans shi ma da kuma t-shirt. Shi ma ya fito sosai, ya ɗaura gashin kan nasa, fuskarsa sanye da black face mask tare da pickup. Yana kallon fusataccen fuskarsa a jikin mirror. Sai kamshi yake yi. Sallama ta yi mishi kamar kullum, ƙasa ƙasa ya amsa ba tare da ya juyo ba kuma ya kalli inda take ba. Sai da ya kammala kallon face ɗinsa kafin ya wuce ya nufi waje ba tare da ya kalli inda take ba. Da sauri ta bi bayansa, mota suka je suka shiga. Ita ta buɗe musu gate, sai da ya fitar da motar sannan ta rufe ta zo suka shiga suka wuce. Cikin nutsuwa yake tuƙi. Bai yi gudu ba ko da sunan wasa, da alama akwai dalilin hakan. Yana tuƙi yana duba diamond watch ɗinsa da ke ɗaure a hannunsa. Hakan yana nufin akwai lokacin da yake son isa wajen da za su je. Wayarta ne ya fara ƙara, a ɗan tsorace ta ɗauki kiran, tana tsoron kada ta yayi mata tsawa ya ce akan me za ta yi ɗauki kira. Anaya ce take kiranta. Allah sarki, ta yi goya ta zo school ba, shine ta kira ta ji dalili. Kara wayar a kunnenta ta yi, can ƙasa ƙasa ta ce, "Hello Anaya." Daga ɗayan ɓangaren Anaya ta amsa da rumshe, "Ina wuni?" "Lafiya alhamdulillah, ya su Zaira?"
Da lafiya da amsa mata kafin ta ɗaura da tambayar ta, ya bata zo school ba yau? Dan sa ta kallon sa ta yi kafin ta ce, babu komai, zan zo jibi insha Allah. Rimsha, kina ganin fa mun gama exam, za mu fara on Monday, amma sai wasa da zuwa school kike yi ko? Kina son ki zo last ko? A'a na yi, insha Allah ba zan zo last ba. Ki rinka taya ni da addu'a. Nisa ta yi kafin ta amsa da to zan rinka taya ki, amma dai ki ma ki dage. Okay mai ana, ina godiya, yanzu muna hanya ne, idan mun koma gida zan kira ki. Tana ƙoƙarin katse kiran ta katse ta da cewa, Rimsha, ina wannan batura? Allah jiya na yi mafarkin sa, gaskiya yana da kyau sosai, gashi shiru shiru kamar yaya Feroz, dan Allah ina yake? Ki turo min hotonsa idan kina da shi. Jiya ta yi gaba ɗaya ta zuba layin idanu tana faɗa, tam zan ɗauki miki hoton shi, idan bai sani ba zan turo miki. To dan Allah Rimsha, yau ba sai gobe ba. Za ta yi magana ta ga layin yayi parking na motar a parking space na wani wajen da bata san ko ina bane. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.